Hudubar mu tana magana akan sirri wanda ke cikin istighfari. Kalima ce karama, ba ta ɗaukar lokaci akan harshe, ba tana da sauƙin furtawa, amma tana da amfanonin da kusan ba za ka iya sanin adadinsu ba. Don haka muke da jan hankulan mutane da su rungumi waɗannan kalmomi su rinka amfani da su a cikin rayuwa, domin ta dalilin su Allah yana ɗauke bala'i a ƙasa, yana ɗauke dukkan wasu jarrabawa da wasu fitintunu da lalacewar tattalin arziki da ma lalacewar 'ya'ya ko lalacewar tarbiyya. Duka wannan kalma tana maganin irin waɗannan fitintunu. Da haka za mu faɗi wasu abubuwa tare da jan hankali a cikin huɗubar da kuma addu'o'i a ƙarshe akan ita wannan ƙasa da kuma wannan jiha ɗin da ma al'umma gaba ɗaya. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa wa muna neman taimakonsa, muna neman gafarar shi, muna tuba zuwa gare shi, muna neman tsari daga wajensa daga sharrin kayukanmu da rayukanmu, muna neman sa ya tsare mu daga sharrin munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, shi ne shiryayye, wanda Allah ya shiryar da shi babu mai fatar da shi, wanda ko Allah ya fatar da shi babu wanda zai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya, da muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Tsira da aminci su tabbatar da wannan manzo tare da alayensa da kuma sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi ta hanyar kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku musulmai bayan Allah, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron shi Allah Tabaraka wa ta'ala, ku kiyaye Allah a bayyane da kuma da ɓoye, kuma ku kusanci shi Allah Tabaraka wa ta'ala da kyawawan ayyukanku da yawan tuba zuwa gare shi da neman gafararsa. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi mai tattausar baiwa ne kuma mai ba da labari ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam kuma ya san abin da ya sa a cikin halittar ɗan adam na daga rauni da kuma irin yadda shi ɗan adam ɗin yake wajen takaitawar da abin da Allah ya umurce shi da shi baya iya sauke shi. Sannan ya san ɗan adam da naƙasu cikin maganganunsa, cikin ayyukansa, cikin nemansa, cikin tafiye-tafiyensa. Allah ya san halittar ɗan adam na ƙasashe ne, ba zai iya tsayuwa tutur akan abin da Allah ya umurce shi ba, ba kuma zai iya samun wata zamiya ba, dole zai samu wata zamiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya san yadda ya halicci ɗan adam. Halittar ɗan adam za ta ɗauke shi zuwa ga aikata ayyukan zunubi, ko ya sani ko kuma bai sani ba, ko da ganganci ko dai da sauran wasu abubuwa. Kuma Allah ya sani cewa ɗan adam mutum ne wanda yake aikata ayyukan zunubai, yana aikata abubuwa. Don haka sai Allah da rahamarsa ya buɗe ma ɗan adam ɗin wata ƙofa, wanda shi ɗan adam ɗin zai shiga ƙofar ya cika burinsa saboda tsammanin afuwa da tsammanin gafara daga wajen shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah ya umarci ɗan adam ɗin da ya koma zuwa ga faɗin rahamar Ubangiji da taskar Ubangiji ta falalarsa da ya yi, shine da ya bashi kalmar istighfari, kuma ya zamanto Allah mai rahama ne mai tausayi, kuma yana tausayin wanda duk ya ƙaunace shi, kuma yana kusa da wanda ya kiraye shi. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe ma kowane ɗan adam wannan ƙofa. In dai kai asara baka shiga ba, to kai kai ma kanka asara da kuskurenka da takaitawarka. Yana daga cikin abin da shi Allah ya halicci ɗan adam akan wannan ɗabi'a. Ma'ana ɗan adam mai kuskure ne, kuma ɗan adam mai takaitawa ne cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci halittarsa akai. Kuɓuta daga irin wannan hali, ba ma tsammanin akwai wani mutum ɗaya da za a ce ya kuɓuta bai yin kuskure, saboda haka bai takaitawa. Ko da yaushe ana samun ka cikin kurakurai, ana kuma samun ka cikin takaita ma wajibin da Allah ya ɗora maka. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe maka ƙofa domin ka shigo ka samu gafara a wurinsa, ya kuma baka dukkan falalar da yake bayaswa. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa cikin hadisin Imam Muslim wanda ya inganta, yana cewa na rantse da wanda raina yake hannunsa, da dai ba za ku yi zunubi ba, to da Allah zai tafiyar da ku sai ya zo da wasu mutane waɗanda za su yi zunubi ya kuma gafarta musu, su nemi gafarar Allah, Sai Allah ya gafarta musu. Wannan ba ƙofa bace ta wanda ɗan adam zai ce to bari ya ta yin zunubi tunda ana yin gafara. Idan ka ɗauka ma kanka wannan, to shaidan ya yaudare ka kuma ba za ka samu waccan gafarar ba. Saboda haka daina ganganci a wajen aikata aikin zunubi don jin wannan magana. Babban manufar wannan hadisi shine yana kwaɗaitar da kai ne da ka yawaita istighfari, domin Allah mai yin gafara ne, ba wai ka ganganta aikata aikin zunubi ba. Yana daga cikin shi sha'anin mutane masu tsoron Allah da kuma waɗanda suke sun kai matuƙa wajen ɗayanta shi Allah, cewa idan suka samu kansu cikin zunubi to suna neman gafara ne a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan sun aikata kurakurai suna tuba ne zuwa ga Allah, kamar yadda ya zo daga wajen Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana cewa dukkan ɗan adam, duk 'ya'yan ɗan adam masu kuskure ne, mafifitan masu kuskure su ne waɗanda suke tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Imamu Ahmad ya fitar da wannan hadisi da shi da Turmizi da wasunsu. Yana daga cikin yalwatacciyar falalar Ubangiji da ya yi akan bayi, ya yalwata su da farla, cewa shi Allah yana shimfiɗa hannunsa da daddare domin waɗanda suke aikata aikin zunubi da rana su tuba. Hakanan kuma yana shimfiɗa hannunsa da rana domin waɗanda suka yi zunubin dare su tuba, domin shi Allah Maɗaukaki yana gafarta zunubai ne dukkansu gaba ɗaya. Yana kan kowane irin bawa kada ya ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji, ko da kuwa zunubansa sun kai yadda suka kai, komin yawan zunubansa, kada ya ɗebe ƙauna daga rahamar Allah, domin gafarar Ubangiji ta yalwaci komai, rahamarsa kuma ta yalwaci komai. Duk yadda zunubin ka ya kai da yawa, kada ka ɗebe ƙauna daga wajen Ubangiji, Allah zai iya gafarta maka a lokacin da ka duba. Sannan tsira sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya gaya masa cikin Alƙur'ani yana cewa babu mai ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji sai mutanen da suka zamanto batattu. Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisi daga waninsa daga Anas dan Malik, Allah ya yarda da shi. Shi kuma Anas yana cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin hadisul qudusi yana cewa ya kai ɗan adam, lalle kai fa ba za ka kiraye ni kuma ka ƙaunaci gafarata ba face sai na gafarta maka, in ji shi Allah a cikin wannan hadisul qudusi. Yace kuma ba za ka kasance wato kana da wasu kurakurai waɗanda kake aikatawa ba face sai na gafarta su kuma bai damen ba. Ya sake cewa ya kai ɗan adam, da zunubanka za su kai ƙororuwar sama ko ƙoƙuwar sama, sannan ka nemi gafara a gare ni, zan gafarta maka, in ji shi Allah, kuma ba tare da na damu ba. Ya sake cewa da za ka zo min cike da ƙasa da ayyukan kurakurai, sannan ka gamu da ni baka haɗa ni da kowa ba, ma'ana baka yi shirka da ni ba, to da na gafarta maka kuma da ka same ni wato ni mai gafara ne, cike da wannan ƙasa ɗin zan gafarta maka. Babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurci wato manzansa sallallahu alaihi wa sallama, kuma manzon nasa shine mafi tsoron halitta, ya fi kowa tsoron Allah, sannan kuma ya fi kowa ikhlasi, kuma ya fi kowa dawwamuwa akan tuba, kullum yana tuba. Har ma Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa manzansa yana cewa ka sani lalle fa sha'anin yadda yake babu wani abin bautawa da gaskiya sai ni, in ji Allah. Sannan ka nemi gafara daga zunubanka, ka kuma nema ma waɗanda suka yi imani gafara maza, ka kuma nema wa waɗanda suka yi imani gafara wato mata. Annabi ya kasance yana lizimtar istighfari ko da yaushe cikin dare da kuma ɓangaren wuni. Haka nan dai ya kasance yana yi makaran kansa, har ma a karan kan nasa yana cewa na rantse da Allah ina istighfari, wato in ji annabi ya ce ina istighfari kuma in tuba zuwa ga Allah a cikin wuni da kwana sama da sau 70. A wata ruwayar yana yin istighfari sama da wato sau 100. Ya zo daga hadisin Ibn Umar, Allah ya dada shi, yana cewa mun kasance muna kirgawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a majalisi, muna zaune da shi, mun kasance muna ƙirga masa, sai ya istighfari yana cewa Allah kai mun gafara, ka karɓi tuba a gare ni, domin kai mai yawan tuba ne mai rahama. Muna kirgawa manzon Allah sai ya faɗi wannan sau 100 a cikin majalisi ɗaya. Yake cewa haka nan sha'anin waɗanda suka zamanto masu ƙarfin ibada cikin annabawa da ma'abota imani da ikhlasi suna komawa ne zuwa gare shi shi Allah Tabaraka wa ta'ala a koda yaushe cikin rayuwarsu. Suna yawanta yin tuba, suna yawanta istighfari, suna masu gaskata Allah, suna masu tsarkake shi Allah, ba su zamanto masu ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji ba, kuma ba su zamanto masu ci gaba da aikata munanan aiki ba.
Hakanan da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika zukatan irin waɗannan mutane da jin tsoronsa, sannan ya tabbatar da matsayin kyautatawa a cikin wato digadigansu. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsayar da su a matsayar da suka tsaya, sannan kuma ya zamanto yana kiyayar su, yana tsare su daga dukkan waɗuba da irin ayyukan da suke aikatawa. Qur'ani ya ba da labari yana cewa su ne waɗanda suke cewa ya Allah Ubangijinmu, lalle mu mun yi imani da kai Allah, ka gafarta mana zunubanmu kuma ka tseratar da mu daga azabar wuta. Su ne masu haƙuri akan aikin sabo, su ne masu gaskata Allah cikin ƙaddarorinsa, kuma su ne masu kaskantar da kai da gamsuwa daga abin da Ubangiji ya ba su, kuma su ne masu ciyaswa daga abin da Allah ya ba su na dukiya, sannan suna neman gafara safiya da maraice. Allah ya ce waɗannan su ne waɗanda suka san shi Allah ɗin, kuma su ne waɗanda suke masu tsoron Allah, suna ba da abin da Allah ya ba su na farilla, suna sauke abin da Allah ya wajabta musu na farillai, suna yawaitawa daga yi mashi Allah da'a daga abin da ya shafi farillai da kuma nafilfiloli, sa'annan kuma suna yin gaggawa zuwa neman gafarar Ubangiji dan suna jin tsoron sun takaita cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce su, sannan kuma suna neman tuba cikin abin da suka gabatar idan an samu kuskure na daga cikin kyawun ayyukansu da suke. Qur'ani ya kaito labarin irin waɗannan mutane yana cewa sun kasance kaɗan ne ma suke bacci cikin dare, sannan da rana suna neman gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi bayan ya isar da saƙo da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi da shi, ya isar isarwa kuma isarwa bayyananne. Ubangiji sai ya umarce shi da yawaita ambatan Allah, da yawaita istighfari. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa idan cin nasara ya zo maka da kuma buɗi, za ka ga mutane suna shigewa cikin addinin Allah jama'a jama'a. Don haka ka yi tasbihi ka gode ma Allah, ka kuma nemi gafarar Ubangijinka, domin ya kasance shi mai yawan karɓan tuba ne. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a lokacin da ya fita daga sallah ta farilla ko kuma ya fita daga sallah, yana gaggawa ne zuwa ga yin istighfari. Haka nan idan ya sallame yakan faɗi istighfari sau uku. Sannan maziyarta ɗakin Allah waɗanda suke ziyartar ɗakin Allah a matsayin aikin hajji, waɗanda suke masu umra masu ayyuka, suna neman gafara bayan kwararowarsu daga Arfa, daga wajen wato daga wannan dutse da kuma inda ake tsayawa mash'aril haram, su ma idan sun zo neman gafara suke. Qur'ani yana ba mu labarin irin halinsu, yana cewa sa'an nan suna gangarowa ta inda Allah ya ce su gangaro, amma suna neman gafara domin Allah ya kasance mai yawan gafara ne. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin rahamar Allah da ya yi a kanku da kuma ƙarin da ya muku na falala da ya wato ya kawo muku istighfari daga dukkan wasu kurakurai ko kuma manya-manyan abubuwa da kuke aikatawa, sannan kuma ya saukar da ni'imarsa wadda take gwaggwaba da kuma falalarsa a kanku da kyauta iri daban-daban wanda shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi a cikin yawaita yin istighfari. Yace domin yawaita istighfari da tuba yana daga cikin sababin da yake saukar da rahamar Allah, wato abin bauta akan mutane, kuma yake saukar da tausayinsa da rangwamensa shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma yake saukar da samun rabo da cin nasara a cikin wannan rayuwar duniya da kuma ta lahira. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa ba dan istighfari da kuke ba, wato ba dan wannan istighfarin ba, da lalle ba a yi muku rahama ba, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ya ba da umarnin yake cewa ku tuba zuwa ga Allah dukkan ku gaba ɗaya ku muminai, wannan shine zai ba ku babban cin nasara da samun rabo a duniya da kuma lahira. Idan istighfarin dan adam, idan istighfari yayi yawa a cikin al'umma, ya game kowane ɗaiɗaikunta tana yin istighfari, kuma zuciyarta ta sakankance da wannan istighfarin, kuma tana yin sa dan ikhlasin tsarkake Allah, to idan kowane ɗaya daga cikin mu ya ɗauka yana yin wannan, to Allah zai tunkuɗe ma wannan garin bala'i, kuma Allah zai tunkuɗe ma wannan garin musifa, kuma Allah zai tunkuɗe ma wannan garin uquba, kuma dukkan nau'o'in bala'o'i da jarrabawa da yake yi zai kawar da su daga wannan gari din. Alƙur'ani ya gaskata haka a lokacin da yake cewa Allah bai zamanto zai muku azaba ba alhali kuna istighfari. Yana daga cikin gurabe da alamomi da falala wanda istighfari yake bari a cikin al'umma idan an yi shi, yana samar da sababin saukar da rahama da ruwan sama wanda Allah ke saukarwa, kuma yana jawo saukar albarka a cikin kuɗaɗen mutane da kasuwancinsu da kuma harkokinsu na yau da gobe. Hakanan kuma yana samar da albarka a cikin kudinsu da dukiyarsu. Hakanan kuma yana samar da albarka a cikin 'ya'yan itace da suke nomawa a bayan ƙasa. Hakanan kuma yana sa tsatsonsu ya zamanto mai albarka. Sannan kuma yana sa ci gabansu ya zamanto yana bunƙasa.
Allah ya faɗi haka kamar yadda ya hikaito akan al'amarin Annabi Nuhu alaihi salam, yana cewa Annabi Nuhu yana cewa na je su yi istighfari su nemi Allah gafara, domin ya kasance mai yawan gafara ne. Zan aika musu da ruwa na abin sha mai daɗi, sannan zan kare su da kuɗi, sannan zan ba su ‘'ya'ya, sannan zan sa gonakan su zamanto masu albarka masu kyawu, sannan kuma zan sa ƙoramo su zamanto ba sa kafewa. Masu istighfari suna tuba zuwa ga Allah, Allah yana jiyar da su daɗin rayuwa, Allah yana rayar da su rayuwa da daɗa. Saboda haka Allah ya yi musu tanadi kuma yana musu barka da samun rayuwa wacce take ba tsarkakekkiya. Sannan yana saukar musu da ƙari a kansu, yana zubo da shi daga falalarsa daga saman su, yana saukar da ni'imomi iri daban-daban. Shi yasa ma wannan ya zo cikin Alƙur'ani yake cewa na ce su yi istighfari su nemi Allah gafara domin su tuba zuwa gare shi, zan jiyar da su daɗi, daɗin arzikinsu, daɗin rayuwarsu da kuma kwanciyar hankali har zuwa ajalin da zai zo na ajalin mutuwarsu. Sannan kuma zan ba ma dukkan wani ma'abocin falala falalarsa, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin lizimtar istighfari, idan ka lizimce shi zai kwarage maka dukkan baƙin ciki da takaici da damuwa, sannan yana fitar da kai daga kuncin rayuwa, kuma dukkan wasu al'amura da suke zuwa masu kunci Allah Tabaraka wa ta'ala zai fitar da kai. Sannan yana samar maka da arziki ta inda duk baka tsammani. Ya zo a cikin hadisi a wajen Imamu Ahmad da kuma Abu Dawud da Ibn Majah, wanda manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yake cewa wanda duk ya lizumci istighfari a cikin rayuwarsa, to ni kuma Allah zan sanya a cikin dukkan wani takaici sai na sanya masa mafita, sannan kuma dukkan wani kunci zan fitar da shi, sannan zan azurta shi ta inda baya tsammani. Ya ku bayin Allah, wannan kaɗan ne daga cikin falala da irin istighfari yake jawowa a cikin wannan al'umma da kuma amfanin da yake bayaswa, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya bayyana haka cikin littafinsa, sannan kuma ya bayyana hakan din ta harshen manzansa mafi fasaha, wanda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa abin da ke ɗaukan mutane su yi istighfari shine suna da imani. Wanda bai da imani bai komawa zuwa ga Allah, kuma wanda kaga ya lizumci istighfari to yana bibiya ne ga tsoron shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Na haka ina horon ku da ku yi gaggawa, kowa ya koma ya yi gaggawa ya rinka yawan tuba. Alal aqalli dai kayi istighfari sau 100 da safe, kuma alal aqalli kayi kafin rana ta faɗi sau 100. Wannan alal aqalli ne. Wanda duk ya yawaita istighfari, wato babu shakka Allah zai samar masa da abubuwan da muka ambata a baya. Allah zai sa gaskiya a zuciyarsa, kuma Allah zai sa yaƙini a cikin zuciyarsa, kuma Allah zai sa maganganunsa ba za su zamanto ana mayar da su baya ba. Dole ne mai istighfari ya kasance fa sai ya gaskata Allah, ba faɗa da harshe ne kaɗai ba, domin istighfari da baki kawai da maimaita ta ba tare da zuciya ta karɓa ba, wannan ana nuna cewa bai isa ba. Istighfari na hakika shine yayi muwafaka da abin da ya fito a cikin harshen ka, yayi muwafaka da abin da ke cikin zuciyarka. Sannan kuma ma'abocin wannan istighfari yayi nadama ta hakika akan abin da yake aikatawa mummuna na zunubai da yake aikatawa ya bar su, sannan ya ɗaura niyyar cewa fa ba zai sake aikata irin waɗannan ayyukan ba, domin irin waɗannan su ne rukunai na istighfari, kuma su ne abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nema a cikin Alƙur'ani, a inda yake cewa ya ku masu imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba ta haƙiƙa, ana tsammanin Ubangijinku zai kankare muku zunubanku kuma zai shigar da ku aljannarsa wanda ƙorama take gudana a ƙarƙashinta. Imam al-Qurtubi yana cewa da shi da malamai da suka zo daga bayan shi suna cewa istighfari ana abun nema ne, amma lalle ne ya zamanto istighfarin shine mai warware kullin ci gaba daga aikin zunubinka. Ya zamanto cewa in kai istighfari to ya zamanto ya kulle kullin da ya warware kullin da kake aikata munanan ayyuka, sannan kuma ka tabbatar da ma'anansa a cikin zuciyarka da rayuwarka. Ba wai lafazi ne kawai da lafazin ka ce astaghfirullah kawai shikenan ka zauna, kuma zuciyarka tana nan tana ci gaba da aikata aikin sabo ba. To irin wannan istighfarin naka ma yana buƙatar wani istighfarin har yanzu, domin yaudara kake ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ci gaba da cewa sashin malamai suna cewa dukkan wadda wato sakamakon istighfarinsa bai zamanto ingantacce ba, wanda ya zamanto tuba ce ta haƙiƙa ba, to ƙarya yake, ba istighfarin yake ba, ba kuma tuba yake ga Allah ba. Hasali ma ya zamanto mai izgili ne da ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Dan haka ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ku tuna shi Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ku tuba da zuwa ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ƙara ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala cikin abin da ke faruwa a irin waɗannan zamani, da kuma yadda kwanaki suke afkuwa ba ƙaƙƙautawa, Da kuma irin abin da suke faruwa a cikin waɗannan rayuwa, lalle ne abin wa'azi ne ga dukkan ma'abota hankali waɗanda suka zamanto masu imani da jin tsoron shi Allah Tabaraka wa ta'ala, su yi lura da abin da ke faruwa, can ya buɗe, can ma ya sake buɗewa. Babu shakka mutane su gaggauta komawa zuwa ga Allah guda ɗaya, wanda yake shine mai rinjaye, kuma shine kadai wato mai kariya, kuma shine kadai mai tsarewa. Sannan su yi riko da Alkur'ani da koyarwar Alkur'ani, sannan su yi biyayya ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da dukkan talikai bayan Allah da suka bi Allah, sannan da fuskantar Allah akan yi masa da'a da kuma neman yardar shi Allah Tabaraka wa ta'ala, da yawaita tuba da istighfari. Wannan shine mafi girman sababin da zai sa a dawo muku da aminci da zaman lafiya da kuke buƙata a cikin garuruwanku da kuma ƙasar ku gaba ɗaya. Kuma wannan shine kadai abin da zai iya kwararo da nutsuwa a cikin zukatan mutane su zauna lafiya, domin shi Allah guda ɗaya shine kadai wanda yake da wakilci, wanda Allah shi kadai ne wanda ake fawwala al'amari gare shi, kuma shi kadai ne ke da ikon tsare wannan al'umma, ba wani mutum ba. Allah shi ne kadai ya isa ya isan ma dukkan garuruwa da abubuwan da suke ciki na abin da suke jin tsoro. Hakan ba zai samu ba sai in sun fuskanci Allah, sai in sun koma ga Allah, sai in sun ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma sai sun yi da'a, sai sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai sun gyara munanan ayyukansu, sai sun yi istighfari, sun koma zuwa ga Allah. Domin a nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗebe musu dukkan waɗannan al'amura da suke damun su a cikin rayuwa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan cikin Alƙur'ani, yana cewa: ya ku bayina waɗanda suka yi aiki munana, wato suka munana makaran kansu da munanan ayyukansu, kada ku ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji, domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine kadai mai gafarta zunubai, kuma shine mai gafara, kuma shine mai tausayi. Ubangiji ya ce kowa da kowa ya koma zuwa gare shi, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku koma zuwa ga Allah kuma ku musulunta, ku miƙa kanku zuwa ga Allah, ku san babu mai yi sai shi, kuma babu mai ɗebe muku komai sai shi. Ku koma zuwa ga Allah tun kafin azaba ta zo muku, sannan kuma ba za ku samu masu taimakon ku ba, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah kai tsira a bisa manzanka sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda kai a bisa annabinka Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya Allah, kai albarka wato ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da alayensa, kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim da alayensa. Lalle kai abin yabo ne ya Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma kai abin godiya ne. Allah ka gafarta wa muminai maza, Allah kai wa muminai mata gafara, Allah kai wa musulmai maza gafara, Allah kai wa musulmai mata gafara, rayayyu da matattu daga cikinsu. Ya Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da waɗanda suke kafirai. Ya Allah, ka kasance a gare mu mai ƙarfafa mu. Ya Allah, ka zamanto mai taimakon mu. Ya Allah, ka zamanto mai ƙarfafa mu. Ya Allah, kada ka ba mu wani fajiri azzalimi dama akan mu. Ya Allah, kada ka ba mu wani fajiri azzalimi dama akan mu. Ya Allah, kada ka ba mu wani fajiri azzalimi dama akan mu. Ya Allah, ka gamsar da mu da abin da ka ba mu a duniya komin ƙarancin sa ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, ka sauƙaƙar da dukkan abin da ya zamanto mai tsanani. Allah, muna roƙonka ka sauƙaƙar da abin da ya zamanto mai tsanani. Ya Allah, muna roƙonka ka sauƙaƙar da dukkan abin da ya zamanto mai tsanani. Allah, ka sauƙaƙa shi ya Allah. Ubangiji, ka sanya mana mafita daga dukkan kunci. Ya Allah, ka sanya mana mafita daga dukkan kunci. Ya Allah, ka sanya mana mafita daga dukkan kunci. Ya Allah, dukkan wani takaici da damuwa, Ubangiji, ka ba mu mafita a cikinsa, domin babu wani mai fitar da mu sai kai ya Allah. Ya Allah, ka haɗa kamar musulmai guri ɗaya. Ya Allah, ka haɗa tsakanin zukatansu, kai musu maganin rarrabuwa ya Allah. Ubangiji, masu jagoranci a kanmu, Ubangiji, muna roƙonka da ka ba su muwafaka da dacewa cikin abin da kai ka yadda da shi ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, ka karɓi tunaninsu, ka riƙe tunaninsu zuwa ga binka da kuma tsoronka. Ya Allah, ka riƙe zukatansu da kwakwalensu, ka nusar da su zuwa ga abin da zai amfane su ya amfani al'umma ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu wannan gari albarka da aminci. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu wannan gari aminci da wato da salama. Ya Allah, ka mai da garin wadatacce. Ya Allah, sauran garuruwan musulmi ka wadatar da su ya Allah. Ya Allah, muna miƙa wannan ƙasa gare ka ya Allah, domin ƙasar mu ce kuma ita ce gurin zaman mu ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, ka saukar mata da amincinta. Ya Allah, ka amintar da ita. Ya Allah, dararenta da wunanenta duk ka sanya cikin su a cikin aminci ya Allah. Samanta da ƙasanta ya Allah Ubangiji, ka sanya aminci a ciki ya Allah, ka ba ta aminci. Ya Allah, muna roƙonka, kai ne Ubangiji, ka kiyaye wannan ƙasar daga 'yan ɗagawa masu zalunci. Ya Allah, muna roƙonka ya Allah, kai ne Ubangijinmu, ka tsare wannan ƙasa daga zaluncin masu zalunci. Ya Allah, dukkan wanda yake nufin wannan ƙasa da mummunan al'amari, Ubangiji ya Allah, ka shagaltar da shi da kansa. Ya Allah, ka ba mu aminci cikin garuruwanmu. Ya Allah, ka ba mu aminci cikin gidajenmu.
Ya Allah, ka ba mu aminci cikin hanyoyinmu ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka kyautata jagororinmu ya Allah, waɗanda suka jibinci al'amarinmu. Ya Allah, wanda yake nufin garuruwanmu da ƙasarmu da zalunci da mummunan abu da ta'addanci, Ubangiji ka shagaltar da shi kansa ya Allah, kai maganinsa. Ya Allah, idan zai shirya ka shirya shi, idan ba zai shirya ba ya Allah, ka mayar da makircinsa cikin taron jama'arsa da suke mummunan aiki. Ya Allah, muna roƙonka tsare-tsarensa ka mayar da shi halaka a kansa. Ya Allah, ka kiyaye garinmu daga wasan masu wasa. Ya Allah, ka kiyaye ƙasarmu daga waɗanda suke wasa da ita. Ya Allah, ka kare wannan ƙasa daga makircin masu makirci, daga tanadin masu tanadi, daga shishigin masu shishigi, daga ta'addancin masu ta'addanci. Allah, muna roƙonka ka azurta mu da girmama sunnar annabinka sallallahu alaihi wa sallama. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da ilmantuwa da ilmin Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu zamanto masu yin aiki da shari'arka ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka azurtar da mu shan ruwan alkausara da da banzanka sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah, ka azurta mu da ceton annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya Allah, ka gangaro da mu wato tafkinsa, ka ba shi dama ya shayar da mu da hannunsa mai ɗaukaka mai daraja, shayar wanda in an shayar da mu ba za mu sake samun kishirwa ba har abada. Ya Allah, ka kiyaye wannan gari da kiyayewanka. Ya Allah, ka kiyaye wannan ƙasa da kiyayewanka. Ya Allah, muna roƙonka Ubangiji ka saukar da aminci da zaman lafiya a wannan gari. Ya Allah, ka yi muwafaƙa ma jagororinmu ya Allah. Ya Allah, ka kyautata halayyar musulmai a ko'ina suke. Ya Allah, ka kyautata halayyar matasanmu a ko'ina suke. Ya Allah, ka kyautata halinsu a ko'ina suke ya Allah. Ubangiji, ka saukar da aminci da zaman lafiya musamman a garin Gombe da kuma Najeriya gaba ɗaya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci da zaman lafiya musamman a garin Gombe da sauran garuruwan Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci na musamman da zaman lafiya a garin Gombe da sauran Najeriya gaba ɗaya Allah. Ya Allah, muna neman gafararka domin kai mai gafara ne. Ya Allah, muna neman gafararka domin kai mai gafara ne. Ya Allah, muna roƙonka ka warkar da marasa lafiyar mu. Ya Allah, muna roƙonka ka warkar da marasa lafiyar mu. Ya Allah, muna roƙonka ka warkar da marasa lafiyar mu, ka ji kan mamatan mu ya Allah. Ya Allah, kai ne Allah, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai. Kai ne mawadaci, mu kuma matalauta ne, mabukata ne. Allah, kai ne mawadaci, mu kuma mabukata ne ya Allah. Muna tawassuli da wannan tsayuwa, Ubangiji ka ba mu zaman lafiya da aminci a wannan Najeriya, musamman arewacin Najeriya ya Allah. Ya rayayye, ya dawwamamme, ya tsayayye, ya mai tausayin mafi masu tausayi, ya Allah, ka amsa mana wannan tambaya, wannan addu'a ya Allah. Ubangiji, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka kuma tseratar da mu daga azabar wuta. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.